Turƙashi wata sabuwar badakala da kuma hayaniya da ta ɓarke bayan saukar shugaba Muhammadu Bazoum, ko kuma a ce juyin mulki da sojoji suka masa. Rigimar Adam A. Zango dai ta dawo kan Rarara da kuma yadda suka yi wadaƙa da kuɗi a lokacin gwamnatin Muhammad Bazoum. Adam A. Zangon dai ya zargi Dauda Adamu Kahutu Rarara da cin amanarsa da kuma ƙoƙarin wato danne masa haƙi a lokacin wato yaƙin neman zaɓen PNDS tarayya a jamhuriyar Nijar. Shugaba Muhammad Bazoum ɗin dai a yanzu da za a iya cewa yake ƙarƙashin kulawar sojojin juyin mulki. Sannan kuma mawaƙi Dauda Adamu Kahutu Rarara ya kasance babban mawaƙin wato Muhammad Bazoum ɗin, wanda kuma ya fito daga Najeriya. Kuma a lokacin yaƙin neman zaɓen dai an buga kamfen da kuma lokacin da Bazoum ɗin ke tashe. Mawaƙi Dauda Adamu Kahutu Rarara da wasu jaruman masana'antar ta fim ta Kannywood dai sun halarci jamhuriyar Nijar ɗin har birnin Niamey, inda kuma suka ci gaba da gudanar da shagalin bukukuwan wato murnar samun nasarar Bazoum ɗin, wanda a nan ne haɗuwar ta kai wato Adam A. Zango haɗewa da Dauda Adamu Kahutu Rarara, mawaƙin jam'iyyar APC a Najeriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkamu da warhaka, sannan mu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha tamu mai albarka. Idan yanzu kuka fara zuwa, ku daure ku danna alamar subscribe, ku danna alamar ƙararrawa don samun sababbin shirye-shiryen mu. Yanzu haka dai za a iya cewa ta sabuwar takaddama ce ta barki tsakanin mawaƙi Dauda Adamu Kahutu Rarara da kuma jarumin fim wato Adam A. Zango, inda Adam A. Zangon ya tona asirin mawaƙi Dauda Adamu Kahutu Rarara da irin wadaƙar kuɗaɗe da irin saifofin da aka zuba musu a lokacin da suka je yaƙin neman zaɓen shugaba Muhammad Bazoum a wancan lokaci, wato ƙarƙashin jam'iyyar nan ta PNDS tarayya. Mutane da dama dai na kallon cewa wancan wani abu ne da aka yi a cikin sirri, amma fa a yanzu dalilin wannan bankaɗe bankaɗen 'yan Nijar da dama na ci gaba da tofa albarkacin bakin su kan waccan badakala, inda wasu ke kallon cewa tabbas an yi wasa da kuɗin jamhuriyar Nijar lokacin da aka bawa Dauda Adamu Kahutu Raran da wato kuɗin da ake tunanin sun fice hankali. An dai yi wasa da sefa, kuma inda za a iya cewa Raran ya kwaso maƙudan kuɗaɗe daga wancan yaƙin neman zaɓe da ya je na Muhammad Bazoum. Wannan dai abu za a iya cewa ya bar baya da ƙura, sakamakon cewa yanzu haka Adam A. Zangon ya fara tone-tonen silili da irin kuɗaɗen da suka karɓo a Nijar. Sai dai kuma za a iya cewa ba a kwashe lafiya ba tsakanin mawaƙi Dauda Adamu Kahutu Raran. Yanzu haka dai za a iya cewa takun saƙa ne da kuma maida wa juna martani kawai ake yi. Mawaƙi dai wato Adam A. Zangon ya zargi mawaƙi Dauda Adamu Kahutu Raran da ƙoƙarin danne masa haƙi da kuma yin amfani da suna da ɗaukakarsa. Ba wai a iya jamhuriyar Nijar ba, Adam A. Zangon ya zargi wato Dauda Rarara da yin amfani da shi a wasu state a Najeriya irin su Katsina, Jigawa da Yobe da kuma sauran wurare har ma da Zamfara, da za a iya cewa Raran ya yi amfani da wato Adam A. Zango ta hanyar yin kamfen da shi da kuma sunansa. Sai dai kuma ya yi tunanin cewa don ne masa haƙi da ya yi wato ya yi ne iya dai dalilin girmama shi da yake yi, domin kuwa ba ciniki suke ba. Wasu dai na kallon cewa a lokacin gwamnatin ta Muhammad Bazoum an yi wadaƙa da kuɗi ne da ya wuce kima, da har ake kallon cewa 'yan masana'antar ta fim ɗin sun wataya a jamhuriyar ta Nijar.